Yanzu muna nan muna karatu a nan ko? Wasu za su watse karatunmu na Sahihu Muslim don za mu zo hadisan da ke magana iyayen Annabi suna wuta. Amma kaga har yau ba a taɓa karatun ba a makarantar nan tun da ake. Rabon da a yi karatun ma kaf yau wajen shekara 15 da aka yi karatun Ahkamul Jana'iz, a cikin karatun Ahkamul Jana'iz abin ya zo. To amma ana nan cikin Sahihi Muslim ɗin nan, a nan cikin Kitabul Iman za a zo kan hadisin. In aka zo kuma haka za mu karanta, mu fassara, mu ji menene malaman sharhi suka ce. To za ka ga cikin ku wani zai zo ya ce, "Don Allah malam, da dai an zo irin hadisan kada Allah munafikin Allah dan bid'a yayi tasiri a kanka." Abin da aqidan mu ta hukunta sai mun faɗi. Wannan hadisin yana daga cikin hadisan da da yawa daga waɗanda sai ka eh to amma dai da irin waɗannan hadisan a bai kamata a karantar da su ba, sai a ce a ba fa kawai zuwa aka yi aka kwafo hadisan aka ce jama'a ku zo akwai karatu ba. Yanzu karatu ake ta yi, ana nan za a zo kan wannan karatu. Yanzu yau wajen makon mu, kwanan mu nawa, wajen makon mu 2 ko 3 muna karatu akan Isra'i da Mi'raji. Ba ka son wannan karatun, to ya za a yi? Ba za a tsallake shi ba. Shine bambancin karatun littafi da lacca. To in aka zo kai za a zo a tattauna, har za ka ji a inda al'imamin Nawawi zai ce yanzu wannan hadisi ya nuna ahlul fitra, ai mutanen jahiliya ba ahlul fitra ba ne, ba ahlul fatra ba ne, ba ahlul fatra ba ne. Mutanen jahiliya to ba wai ba su da annabi ba, ya ce suna da annabi. Waye annabinsu? Shine Ibrahim da Ismail. Saboda haka duk wanda ya kauce wa hanya Annabi Ibrahim da Ismail sai ya tafi wuta. To sai ka ji wani ya ce kai amma dai shi wallahi ko bai wuce wata 3 ba ko 4 zuwa 5, wata ta bugo min waya tana sauraren MP3 a ɗakinta. To dama suna da ɗan tataɓurza da mijinta akan saurare na da take yi. To ya shigo daidai ɗakin sai kawai ta sa Ahkamul Jana'iz daidai wurin. Ita kanta ta ce sai ta ɗauke wuta, ta ce kai malam da a daina irin wannan karatun. Na ce ba za a daina ba, sai dai ku daina sauraron mu. Na ce tsakaninki da Allah? Ta ce ina jin kin kwana 9 kina saurare, kina bugo min waya ko ina kina tambaya. Ta ce to haka siddan ne ko ku an zo kan karatu ne a littafin? Karewa fa ita har littafin ta sa aka siyo mata tana bi. To me ya kamata? Ita kanta ta fahimci a ai ga littafin a hannunta. Ko kun fahimta jama'a? Akwai Ahlus sunna yan uwanmu a wasu garuruka da suka yi karatun irin wannan da yan bid'a suka fitine su fa, sai suka je suka goge kaset din, suka fito gidan rediyo suna cewa su ba su yi karatun ba. Na ce Allah ya tsine muku albarka, kuma kun zama yan bid'a. Ka yi taraju'in to yanzu goban aka zo ana kuma karatu fa, kuma karatu ya sake zuwa akai. Jiya kun yi kun goge kaset din, kun fito gidan rediyo kun ce ƙarya aka yi muku. Gobe kuma sai kuka sake zuwa, kuma ga su sun ɗibo kafta kaftan littattafai yanzu sun sa suna karantawa, kuma suna rawa kai su sun yi karatu a Makka da Madina, za su zo su karantar da waɗannan littattafan. To in aka sake zuwa kan wannan wurin kuma fa, yanzu gashi ana ɗibo su ana sa su a tashoshin sunna da sauransu. Tsallake wurin za su yi kokoya za su yi kokwaran nan za su ce kada a ɗauka. To saboda haka ya kamata ku fahimta jama'a, kowa da addinin shi, kowa da aƙidar shi. Yanzu Kirista baya shakka a gaban kowane ne ya ce Allah uku ne. Ya san wannan kalmar ta ne maka zafi, amma sai ya faɗi saboda ita ce aƙidar shi. Baya shakka ya ce Allah yana da ɗa, baya shakka ya ce Isa ɗan Allah ne, baya shakka ya ce shi kanshi ɗan Allah ne. Duk ba sa shakka saboda aƙidarsu ce. Sai mu Ahlus sunna. Saboda haka wallahi jama'a, in ba dan irin jajirce wannan da nake ba ko, wallahi da'awar Ahlus sunna tana neman ta narke ne kawai a rasa wai ina ne. Amma dole ne mu fito mu ce mu Ahlus sunna ne, kuma mu ne Ahlus sunna. Kuma in ba haka kake da'awa ba, wallahi ƙarya kake yi. Ka zo kawai jiya nake gaya mana muna karatun Sahih Muslim, an zo Imamu Alqadi Iyad yana cewa wannan hadisi yana tabbatar da aqida Ahlus sunna. Yau shekara 800 kenan ya rubuta wannan littafin.
Ashe kullum suna ɗaga sunan Ahlus Sunna ne, suna ishada da shi. Amma mu kuma yanzu sai a ce a to an je wannan wurin ka a ce mu kaza ne, ka a ce mu kaza ne. A'a, mu Ahlus Sunna ne kuma mu salafiyuna ne, kuma duk abin da muka yi a ƙarƙashin wannan sunan ne muke yi. Shikenan, in ba za ka yi hudda da mu akan haka ba, kai kake da buƙatar kai hudda da mu. Mu dai dama aikin Allah muke. Wato matsalar ita ce mu ba so muke mu tara jama'a ba, mu ba so muke sai an saurare mu ko sai an gan mu a gidan talabijin ba. To kai ko kana so ne a ganka, kana so a jika, kana so jama'a su taru. To kuma wanda ya ɗauka kanshi wannan jama'a, to akwai aiki. Amma mu aikin Allah muke yi, kuma so muke kaɗai Allah ya karɓa. Su Ibnu Taymiyya duk sun yi wannan aikin da ake cewa mai zafi, gashi sun rubuta, amma da yake sun tsaya da gaske, gashi Allah zo ya bayyana da a wasu. Amma an kai lokacin da in kai hujja da littafin Ibnu Taymiyya, ɗauri ne za a yi maka na rai da rai. Haka aka yi doka a yankin ƙasar Sham gaba ɗaya. In aka ce Sham, ba Sham ta yanzu Siriya ba, yankin ƙasar Sham wanda ya haɗo har da ƙasashen Beirut yanzu da su ƙasashen Jordan da ko'ina gaba ɗaya, aka hukunta duk wanda aka ji shi ya ce Ibnu Taimiyya ya ce, Ibnu Al-Qayyim ya ce, Zahabi ya ce, wane ne in wancan, Ibnu Abdulhadi, Ibnu Hazmin, sai aka ce to ɗaurin rai da rai. A daidai lokacin Ibnu Abil Izzi Alhanafi ya rubuta sharhin shi na Aqidatu Tahawiyya, kuma ya rinka ɗibo maganganun Ibnu Taymiyya yana zuba, yana ɗibo na Ibnu Qayyim yana sa, amma baya cewa su ne. Sai da ya gama aka karɓi littafin aka duba, sai aka ce ai ɗin nan maganganun su Ibnu Taymiyya ne suka za suka za. Sai ce a shi bai ce Ibnu Taymiyya ba, ko ya ce? Sai aka ce wannan magana ta Ibnu Taymiyya ce. Ce na faɗa? Wa ya faɗe ta? Sai ce ni na faɗa. Saboda sharri jama'a, alƙali 80 yake zargin shi, kuma kowane alƙali ya shigar da shi ƙara a kotun shi, kuma shine husumin shi. Ni ne alkali kuma na kawo ka ƙara a kotuta, ina tuhumar ka. Amma duka gaba ɗaya sai da ya iya ba su ansa. Shi yasa duk lokacin da zaka ɓaro da'awa, ku tabbatar kun shirya tukuna. Yasa ran nan nake faɗi a masallacin Juma'a, na ce duk abin da muke mun shirya, ba za mu ce maka a'a ne ka zo wai mun yi wata fatawa sai mun ji yanayi ya ƙure sai mu ce a'a kaza, a'a. Amma za mu iya yin reference, amma mun gamsu da abin, mun isa kuma mu kara abin. Amma ba za ta rikice a ce a to shikenan, to a tafi wurin shugaban malamai. Ƙarya ne, ba abin da za mu faɗi ya zama wane ne muke jiran shi zai ce kaza, a'a. To saboda haka Ahlus Sunna, ku daina ɓoye da ku. Duk inda gidan rediyo ne ka je, an kai ka intanet, duk inda aka je a ce mu muna kan, amma in munasaba bata kama ba, ba wani abu, don kar ka zama kuma baka da kan gado. Ina fata an gane. Amma munasaba ta kama, irin yadda wasu ke ɓoye kansu, to kai ka ɓoye kanka. Ko an fahimta jama'a? Ko kuma a zo ana magana haɗin kai, haɗin kai, sai ka ce a ana son da gaskiya haɗa kai, a duba da can ai kanmu a haɗe yake, muka rabu, to me ya raba mu? A yi addressing abubuwan da suka raba mu tukuna, ya aka yi suka raba mu, to ya za a yi a kawar da su don a dawo a haɗu. Wannan na daga abin da nake muku ishara a laccata ko karatu na ran na dare na abin nan fiqh sira, cewa in aka je national conference kada a ce akwai wata matsala da ba za a tattauna ta ba. Komai sai an tattauna. Duk waɗanda ake rikici, 'yan Ogoniland ɗin nan, 'yan Boko Haram, dukka komai sai an tattauna, saboda an ce ana son a samu national dialogue, wato sulhu na ƙasa gaba ɗaya, kada daga baya wani ya ɓalle. To sai an ce kowa ya zo, wakilin shi ya zo ya yi jawabi, me matsalarku, me grudges ɗinku. Ai Obasanjo da nake ishara ya yi irin shi, ƙoƙarin yin irin shi ne aka yi Oputa Panel. Oputa Panel ta yi ma'ana wajen an zazzage abubuwa, amma me ta haifar, wace fa'ida, an biya buƙata? Da oke an yi Oputa Panel an gano kaza, waɗannan abubuwan da aka amayar a wurin Oputa Panel suna daga abubuwan da suka haifar mana da rikici a ƙasar nan. To shi kenan, yanzu wane an gano shi ya kashe wane. Misali, akwai ɗan agaji na ƙungiyar Izala a nan police station na Tudun Wada, daga kai shi bai wuce kaza ba kawai 'yan sanda suka kashe shi.
Sai da su Malam Gimba suka je national abin nan din wannan Oputa panel, suka je suka yi jawabi, an gane ga ɗan sandan da ya kashe shi, kuma har zuwa lokacin Oputa panel yana cikin service, an gane shi, amma aka ƙya hukunta shi. Yanzu misali, 'yan sandan da aka yi ta displayin cewa an gano su ne suka kashe su Muhammad Yusuf a lokacin nan, aka ce to tunda ana so a yi sulhu da 'yan Boko Haram, a je a kamo 'yan sandan. Ga su an kamo su, har yau an hukunta su? Ba hukunta su ba. Zamani Lekod a nan Zangon Katab, an gano shi ya kashe mutane, ya kaza ya kaza, an hukunta shi? Sai aka bashi shine hakimin garin. To waɗannan suna daga cikin matsalolin da ba a so a taɓo, kuma an taɓa ƙarshe za ka ga kawai an taɓo tsohuwar kwata ne, amma ba a share ta ba, sai kuma a batta ta ci gaba da wari wanda da ta kwanta. Wannan shine abin da yake faruwa. Sau da hakan aka ce za a yi sulhu, in aka ce za a yi haɗin kan musulmi, sai an dubi me ya raba mu. To amma wai kawai abin da ake so, a'a, to ku da kuke cewa su wane kafirai ne, ku daina cewa. Amma hatta bid'ar da suwana suke, wanda ya maganan nan ba zai ce ku kuma suwana ku daina bid'a ba, sai dai ce a'a, in dai mutum yana sallah a daina kafirta shi. Ƙarya kake, zindiki. Ga Qur'ani ya kafirta su Abdullahi dan Ubay dan Salulu. Waye limamin su? Manzon Allah. A wani masallaci? A masallacin Annabi. A ina? A Madina. Amma Allah ya ce arna ne su. Gashi kuma sallan ma sai da Allah ya faɗi sallan ma suna sallan. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi. Yanzu duk duniya da lahira an ce waye limamin gawar Abdullahi dan Salulu? Waye limamin gawar? Amma Annabi. Amma gashi Allah ya ce wa Annabi, kar ka sake wa irinsu sallah, kar ka tsaye kabarin su kai addu'a, sun kafirce wa Allah, sun mutu suna fasikai. Sannan har ya mutu a ina yake sallah? A masallacin Annabi. Ka gaya min, duk Najeriya akwai masallacin da ya kai darajar na manzon Allah ne? To amma sai a ce mutum yana sallah ka ku kafirta shi. Yana darakta, in yi sata shikenan sai a ce EFCC ka ta kama shi saboda shine DG Finance, Director General Finance, sai a ce to ya za a kama shi? So ya kamata ku gane wannan, jama'a. Shi yasa wallahi jama'a, lasna ila shari'a wa lasna ila dimokuraɗiyya. Wallahi ƙarya ne, ba shari'a muke. Yanzu nan muke kallon wani program wanda ni na kalle shi live. Wani Professor Jona daga jihar Plateau, wata cibiya ce ta menene, zaman lafiya da sulhu, ya je gabatar da ita makon da ya wuce a Kalaba. Lacca ce ta NBA, Nigerian Bar Association. An zo menene, graduation nasu ko inaugural menene nasu dai 2010 a Kalaba. Gwamnoni, ministoci duk sun je. Yana daga abin da ya faɗi, ya ce democracy. Sai aka yi dariya. Wato democracy crazy, demokuraɗiyya hauka ce, ba demokuraɗiyya. Sai ya kawo what are the factors, what are the menene, wato kafin a ce demokuraɗiyya demokuraɗiyya ce, ga abubuwan da za ta cika. Sai ce ba mu da waɗannan a Najeriya, don haka ba demokuraɗiyya ake ba. Ga ɓarayi suna yawo an ƙyale su, amma yanzu wani ya saci kaza sai a kai shi filin ƙwaryar ƙira, hannunka da yawa, duk wasu filaye na gidajen rediyo sai a kai shi, ya saci kaza. Ga manyan barayi suna sata a ƙasa. Har yau waye EFCC ta hukunta? Yanzu gwamnoni uku ne a cikin kurkuku a America. Gwamnoni uku, su ba su da immunity. Kana gwamna kai laifi, sai a kai ka kotu. Ya kai a kulle ka a nan kotu, sai a cire ka daga gwamnan, shikenan sai a kai ka, an kai dan iska kawai kotu. Gwamnoni uku ne yanzu a kurkukun America. Gwamnoni uku a kurkukun America. To kuma mun ce irin dimokuraɗiyyar su muka aro, amma haka ta sai a ce tamu jaririya ce, tamu jaririya ce. Eh, amma take shan nonon da kakarta ba ta sha. Akwai yaudara a ciki fa. Nawa sanatocinmu ke ɗauka? Ya fi na shugaban ƙasa Amerika. To ina jarintaka? Ita waccan kaka ce, wannan jika ce, tana shan nono ita jaririya, nonon da kakata ba ta shan irin shi.
So abubuwa ne ake yaudaran mutane, jama'a. To don haka Ahlus Sunna, kar ku ba da kai ka sake wai kawai a ce, a to shikenan, ana so za a yi wani program ne, amma don Allah ga abubuwan da ba za a faɗi ba. Kake ce, a to ai mu kuma su muka zo mu faɗi, mu bayan su ba mu ma da wasu abun faɗi. Saboda haka baka da darasi kenan. Kamar dan Shi'a ne a ce za a yi hira, amma a ce ba zagin sahabbai, ba suka sahabbai, ba da topic of discussion. Kamar Kirista ne a ce banda magana akan doctrine of sonship and Trinity, babu aqida Allah uku, babu aqida Allah na da ɗa, a ci gaba da jawabi. Wallahi duk Kiristan da kai mai haka ko, to ko addu'a ka hana shi, ko addu'a ko rufe taro da addu'a ba zai ba. A ce ba magana Allah na da ɗa, ba kuma magana cewa Allah uku ne, ci gaba da jawabi. To in dai Ahlus Sunna za a ce banda magana aqida, to wallahi ƙarya ne jama'a. Ko qawaidi muke karantawa sai aqida ta shigo. Kaga dai qawaidi a cikin shi ko babin zakka babu, ba babin aure, ba babin ciniki, sallan ma sama sama ce ko. To wallahi ko shi muke karantawa dole aqida ta zo. Allah madaukakin sarki ya taimaka.